Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarauta Biyu, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da irin kalaman da Wasin take yi mata ya fara tasiri a cikin zuciyarta har ta ci galaba. Suna rayuwa duk yadda suke so ba tare da sun damu da abin da zai je ya dawo ba. Da kuɗin da ake tura musu suka fara siyan kaya masu kyau, duk lokacin da suka yi hutu sai su kwashi irin kayan da suke sakawa su tafi da shi. A daren ranar wata Laraba hukumar makaranta ta cika da tsananin ɓacin rai saboda gano akwai wasu taƙadiran ɗalibai da suke satar jiki zuwa gurin fati da bibiyar samari. Ran malamai ya ɓaci matuƙar gaske, musamman Malam Jalal, wanda shi ya gane hakan sakamakon zuwa tafsir da yake yi, kasancewar watan azumi ne, ya dawo daga tafsir ya ga su ma sun dawo. Hukunci mai tsanani suka ɗauka a kan masu gadin gate ɗin makarantar, domin washegari da safe aka haɗa assembly aka yi musu mugun duka bayan an yi musu tozarci mai tsananin gaske. Daga ciki kuwa har da Wasin da Zugama da tsautsayi ya saka ta bi su a ranar. Wasin ta dukar da kanta, tsananin kunya ya ishe ta sosai har ta ji ba za ta iya haɗa ido da kowa ba. Duk irin tozarcin da aka yi mata babu wanda ya fi mata ciwo irin na malam. A ranar sun sha duka domin malam ya jibge su ba na wasa ba har sai da ya gaji don kansa. "Ba zan ƙara biye muku ba domin kun kai ni kun baro. Haka kawai tsautsayi ya kai ni, ban taɓa zuwa ba sai yau." Ta ce tana kuka sosai. Wasin ta yi shiru tana nishin wahala saboda malam ya wahalar da su matuƙa. Amma hakan baya nufin za ta daina zuwa fati ba domin ta ɗanɗana garɗinsa. Daga ranar aka hukumar makaranta ta saka musu ido sosai bayan an canza masu gadin. Amma kuma wanda ya nisa baya jin kira. Bayan Wasin da Blessing sun gama jinyar jikinsu suka fara tunanin hanyar da za su ringa fita. Hankalinsu bai kwanta ba har sai da suka samo mafita ba tare da sun sanar wa Zugama ba domin sun fahimci muguwar matsoraciya ce. Dariya Blessing ta ƙwace da shi ganin mai gadi ya karɓi abincin da suka aika wata ɗaliba da shi yana godiya. Suka ƙara sakin dariya tare da tafawa, "Kaga ɗan son banza. Ya ɗauka za mu yi masa kyautar abinci a banza ne?" Blessing ta kalle shi sannan ta yi dariya. Da ya san cewa mu muka dafa abincin nan ba zai ci ba. Don ya san ba za mu yi masa girki a banza ba. Ƙara sakin dariya suka yi. Kamar yadda suka shirya, sai da daddare bayan kowa ya kwanta suka miƙe domin sun tabbata a wannan lokacin mai gadi ya yi nisan bacci sakamakon maganin baccin da suka saka mishi. Da sauri suka buɗe ƙofa suka fice daga makarantar. Hankalinsu kwance suke gudanar da shagalinsu, sam ba su farga ba har sai da ƙarfe 11:30 ya yi. A wannan lokacin ido ya raina fata, da sauri Wasin ta janyo hannun Blessing tana mata nuni da agogo. "Dare ya yi, ki zo mu koma makaranta. Kar wannan matsoraciyar ta gane mun fita." Ta ce da Blessing, "Bari yanzu za mu tafi. Yawwa, dama wani guy ya yi min magana a kanki, yana son ki kuma kin gane ai." Ta ƙarashe mata magana da ido, "Kin sani ina dai son zuwa fati amma babu ruwana da wannan harkar domin na gaya miki hukuncin da ake yi wa duk wacce bata kai mutuncinta gidan aurenta ba. Don haka ki zo mu tafi kawai." Blessing ta yi mata wani irin kallo, "Okay, ki jira ni ina zuwa yanzu zan dawo." Ta ce da ita yayin da ta nufi inda wani saurayi ya kira ta. Wasin tana zaune shiru-shiru Blessing bata dawo ba. Tsoro ne ya cika ta, ta tuna tana tunanin kar a ce kuma ta tafi ta bar ta ne. Miƙewa ta ta fara duba ta amma babu alamar ta, tsoro ne ya fara shigar ta. Sai ta nufi ƙofar fita da sauri. Tafiya take a cikin tashin hankali ba tare da ta san inda za ta ba. Zuciyarta ce ta fara lugudan tashin hankali da ta fahimci babu Blessing, babu labarinta. Da sauri take gudu. A tunaninta ko gudu ta yi ta bar ta, amma duk iya gudun da take yi sam bata ganta ba. Tsayawa sai ta duka cikin tashin hankali tare da kiran sunan abin bautarsu. Da sauri ta ƙarasa gurin wasu gungun samari da ta gani a tunaninta ko tana ciki. Da sauri ta ƙarasa gurin wasu gungun samari da ta gani a tunaninta ko tana ciki.
Amma sai ta ga babu wanda ta sani a cikinsu. Hakan ya sa ta fara tafiya da sauri, musamman da ta ga sun bi bayanta. Wasin ta yi matuƙar tsorata ganin sun ci gaba da binta, hakan ya sa ta ruga da gudu domin ta fahimci ba a cikin hayyacinsu suke ba. A cikin wannan lokacin kuma wani irin gagarumin hadari ya taso a cikin 'yan daƙiƙa, kasancewar lokaci ne na damuna. Nan take garin ya yi baƙi wuluk yayin da iska ta fara tashi mai ƙarfi, aka ɗauke wutar lantarki, sai duhun da ba za ka iya ko ganin gabanka ba. Tsananin tsoro da tashin hankali ya ƙara ziyartar zuciyarta domin gudu take yi amma ta rasa inda take bi, gashi a lokacin har an fara yayyafi. Wayyo, na shiga uku. Ina Blessing ta shiga ta bar ni? Wasin ta furta cikin tsananin tsoro da firgici yayin da idanunta suka firfito don tsabar tashin hankali. Ta samu wani lungu ta ɓoye daidai lokacin da aka fara ruwa tamkar da bakin ƙwarya. A zuciyarta addu'a take yi kar su ganta, amma sai ta ji wani ya riƙe mata hannu. Ihu ta ƙwala mai ƙara, ta gantsara masa cizo, ta ruga da gudu tana ihu. Tana cikin gudu sai ta ga wata mota tana tafiya da sauri, ta tsaya a gaban motar. Tana ihu ta ce, "Ka taimake ni don Allah, za su kashe ni." Ga mamaki sai ta ga mai motar yana ƙoƙarin buge ta. Da sauri ta matsa tana waigen bayanta ganin sun kusa ƙarasowa. Har ta cire rai mai motar zai tsaya, ta saddaƙar domin ta san yau sai buzunta. Yayin da take tsinewa Blessing a ranta domin ta san da bakinta aka shirya komai. Cak ta ga mai motar ya tsaya ya yi fakin, sannan ya fito daga cikin motar da lemarsa. Duk da a lokacin ruwa ya ɗan tsagaita, sai iska mai ƙarfi da yake tasowa. Wasin ta yi matuƙar tsorata ganin yadda mai motar ya haska ta da torchlight mai ƙarfi, wanda ya saka ba ta iya ganin abin da ke gabanta. Yayin da ƙarfin torchlight ɗin ya yi wa idanunta ƙarfi. Hannunta biyu ta saka a fuskarta tana kare idanunta. Tsananin mamaki ya kama Malam Jalal, ya kalli agogo a lokacin 12 har ta gota. Ya kuma ƙara haska ta domin yana son ya tabbatar wa kansa ba ita ba ce. Amma sai ya ƙara gaskata ita ce ɗin dai, wannan takadiriyar ɗalibarsa mara kamun kai da nutsuwa. Tur da halinki, ke kan kin yi asarar zuwanki duniya, domin duk iyayen da suka sami 'ya irinki ya kamata a yi musu jaje. Banza, ƙazamiya mara kamun kai wacce ba ta da daraja da ƙima, mai bin maza. Wani irin zullo Wasin ta ja da baya cikin tsananin razana da firgici jin muryarsa da take masifar jin tsoro. Ta ɗora hannu a kanta tare da ƙunduma ihu ta kira sunan abin bautarsu. Tana neman agaji domin yau ta san kashinta ya bushe. Ga mamakinta sai ta ga ya fara taku zai koma gurin motarsa daidai lokacin da waɗannan samarin suka kusa ƙarasowa. Da sauri ta nufe shi tare da kama ƙafafunsa tana kuka ta ce, "Ka taimake ni malam, kar su kashe ni. Na rantse maka ba na bin maza. Fati nake zuwa amma ba na iya bin maza domin duk wacce ta yi hakan a yankinmu kashe ta ake yi. Ga shi nan sun kusa zuwa kuma kama ni za su yi, kar su yi min illa. Ka taimaki rayuwata, kar ka tafi ka bar ni da su a nan. Duk ranar da na yi aure aka gane abin da ya faru kashe ni za a yi." Ta faɗi tana gunjin kuka domin ta tuna da al'adarsu. Da ƙarfinsa ya saka hannu ya haure ta har sai da ya ji mata ciwo. Gabaki ɗaya ransa a ɓace yake domin ya tsani mace mara kamun kai ballagaza. Ƙarin wani takaici daidai lokacin da aka yi tsawa da walƙiya haske ya haska mishi jikinta. Ya ganta da wasu irin kaya a jikinta waɗanda suka ƙara tunzura shi. Allah ya sa kashe ki za su yi, amma kin ji na rantse wallahi ba zan ɗauki najasa mai bin maza a motata ba. Ai dama irin ku sam bai kamata ku rayu a duniya ba. Sam ba ku da amfani, gara haƙƙin iyayenki ya kama ki su kashe ki a rage mugun iri. Ya shige cikin motarsa zuciyarsa na suya yana da na sanin fitowa a cikin daren nan. Amma da ya tuna abin da ya fito da shi, aminin shi ya kira shi ba shi da lafiya. Ya kai shi asibiti, sai ya ƙara ma motarsa gudu bayan ya dawo da baya. Ya watsa mata ruwan da ya taru na sama. Ya tofar da miyau ya ƙara wa motarsa mai daidai lokacin da samarin nan suka ƙaraso. Wani irin ɓacin rai, baƙin ciki, damuwa, takaici ya lulluɓe zuciyarta. Ƙirjinta har wani bugawa yake yi kamar zai cire. Ba ta taɓa muzanta irin na yau ba. Domin malam ya yi mata wulaƙanci na ƙarshe. Ganinsa take a matsayin mutum wanda ba shi da imani da tausayi. Hannunta ta saka a kai ta fasa ihu daidai lokacin da samarin suka ƙaraso suna mai da numfashi na gajiya. Kin wahalar da mu, tabbas sai mun fanshe gajiyarmu. Banza kawai.
Ai gara da ƙawarki ta bar mu da ke, domin yau sai dai wata ba ke ba. Idanunta suka raina fata, take ta ji wani irin mugun tsanar Blessing ya cika ta, domin ba ta san cewa za ta iya haɗa baki da wasu a cuce ta ba. Ta yi matuƙar tsorata ganin yadda suka zagaye ta, har wani ya fara ja mata riga yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinta. Wani irin ƙara ta sake tare da ƙanƙame jikinta lokacin da ta ga sun yi mata rumfa. A wannan lokacin ta tuna da wasu kalamai da mahaifinta yake yi sai ya zama zakanya a duk lokacin da maƙiya suka kawo masa hari, kuma ita kaɗai ya sanarwa. Da sauri ta fara faɗin kalaman, sai gashi ta zamar musu zakanya tana kai musu wawusu. Ganin hakan suka saka ihu, "Mu gudu, wannan ba mutum ba ce." Wani ya ce yayin da suka fece har suna faɗuwa. Ƙazamiya, najasa, mai bin maza. Kalmomin da malam ya gaya mata kenan waɗanda suke mata amsa kuwa a masarrafar kunnenta. Ta sanya hannu ta toshe kunnuwanta tare da sakin ƙara domin ta daina jin waɗannan kalamai waɗanda suka fi ruwa guba dafi a zuciyarta. Amma har yanzu kalaman suke maimaita kansu tamkar a lokacin yake gaya mata. Ga daɗi ya kama ta ganin siddabarin ya yi amfani, jikinta ya kama rawa da ta tuna arangamar da suka yi da malam. Ina za ni? Ta tambayi kanta cikin tashin hankali da firgici. Domin yanzu rayuwarta tana cikin gaba kura baya siyaki. Ta tabbata in har ta koma cikin makaranta, malam sai ya saka an yi bandar naman jikinta. Domin ta hango tsananin tsanar da ya yi mata a idanunsa. In kuma ta koma gida, hukuncinta kisa ne kamar yadda ya faɗa mata. Kan dole ta zaɓi ta koma makaranta. Zai fi mata sauƙi fiye da hukuncin da mahaifinta zai yi mata. Wani irin daɗi ta ji ganin an ɗauke ruwa daidai lokacin aka dawo da wutar lantarki. Hakan ya ba ta damar gane hanyar da za ta bi ta koma cikin makaranta. Duk da dai ba wani gurin ta yi ba. A lokacin da ta isa, har lokacin ba ta jin alamun mai gadi ya farka. Hakan ya ba ta damar zura hannu ta zare sakatar ta shiga. Cikin sanda ta shige cikin ɗakinsu tare da mai da sakata ta kulle tana mai da numfashi. Tsananin mamaki ya kama ta ganin Blessing a zaune ta zabga uban tagumi. Zugama tana gefe sai aikin kuka take yi. Ganin shigowarta ya saka suka miƙe a razane suna kallon ta. Yayin da Zugama ta faɗa jikinta. Ba ki da tsoro ko Wasim? Sam ba kya tunanin hukuncin da mahaifinki zai zartar a kanmu ko? Na sha yi miki faɗa a kan ki rabu da Blessing, sam ba ƙawar kirki ba ce. Yau ga shi ta kai ki ta baro. Wasim ta kai idanunta ga Blessing da take zare ido bayan ta miƙe. Sai ta ture Zugama a jikinta ta nufi inda take tana zare ido. Ban taɓa tunanin yawon dandinki ya kai haka ba, da har za ki iya haɗa baki da wasu a ɓata mini rayuwa. Ashe dama ba kya ƙaunata, ke ba ƙawar arziki ba ce? Blessing ta zare idanunta cikin tsananin tsoro, ganin yadda Wasim ta nufo kanta, domin ta san za ta iya mata komai. Ki yi haƙuri, ki tsaya ki fahimce ni. Ban san abin da za su yi miki kenan ba. Shaƙe ta dai cikin ɓacin rai. Rufe mini baki macuciya mai halin banza. In baki san abin da za su yi mini kenan ba, karatu za su koya mini da kika bar ni da su? Ta faɗi cikin ɓacin rai yayin da ta shakure ta sosai. Tsoro ya kama Blessing da da na sani, domin bata taɓa tunanin Wasim tana da wannan ƙarfin ba. Ganin ta kasa ko shaƙar numfashi, sai nuni da hannu da take mata tana roƙonta. Ganin tana shirin kisa, Zugama ta fara ƙoƙarin ɓamɓare hannunta daga wuyan Blessing da take ta zare ido. Kar ki yi kisa, mu bi abin a hankali. Fata na ba su yi miki komai ba, domin in har wani abin ya faru to ni da ke kashinmu ya bushe. In har kika yi aure aka gane hakan. Ta faɗa cikin tsananin firgici tana zare ido. Da ƙyar Zugama ta yi nasarar ɓamɓare hannunta daga wuyan Blessing da ta faɗi sharaf tana mai da numfashi. Sam ba ta san haka take da ƙarfi ba. Ki yi haƙuri, na san ban kyauta miki ba, amma ba zan sake ba. Kuɗi suka bani. Blessing ta furta tana hawaye tare da ciro kuɗin domin sai yanzu take nadama. Na tsane ki. Ba na fatan na ƙara ganin ki a cikin rayuwata domin kin zama silar barina a cikin makarantar nan. Kuma inda a ce sun yi mini wani abu shi kenan kin kai ni kin baro kenan. Saboda me kika ce haka? Ai har lokacin da na shiga mai gadi yana bacci, kuma ban jima da shigowa ba. Kika shigo. Wasin ta watsa mata mugun kallo tana hawaye. Ta yi shiru na 'yan daƙiƙa sai kuma ta rushe da kuka mai tsanani ta ce a cikin kuka. An yi shuka a idon makwarwa domin malam ya ganni a lokacin da samarin nan suka biyo ni. Sai kuma ta yi shiru ta ƙara sakin kuka sosai. Tsananin tsoro ya kama su suka miƙe a zabure.
Zugama tuni zawo ya kama ta, yayin da Blessing ta ji wani irin fitsari ya fara zuba. Mun shiga uku. Gobe bandar naman jikinmu za a yi. Malam kika ce ya ganki fa. Zugama ta furta, sai kawai ta fara Safa da Marwa, can kuma ta ɗauki buta da gudu ta shige bayi don har ta fara saki a wando. Sai da ta jima sannan ta fito tana dafe ciki ta ce, ba kya jin magana Wasin. Babin irin yadda ban yi da ke ba amma kika yi kunnen uwar shegu. Yanzu wa gari ya waya. Kin jawo kanki da ni. Sai kuma ta juya kan Blessing ta rufe ta da duka, muguwar ƙawa maci amana. Tur da shigowarki cikin rayuwarmu domin za ki ja sanadin da za a kore mu. Mahaifin Wasin ya gaya mana muddin muka karya doka kisa ne. Blessing ta daku a hannun Zugama, ko kaɗan Wasin ba ta yi yunƙurin taimakonta ba. Haka ta yi ta mata dukan jaki a daren, don sai da ta gaji don kanta sannan ta ƙyale ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.